Legas kashi na huɗu. Ai kuwa dai Sugar Boy ya samu yadda yake so, saboda akwai wata hajiya da ta kira sa har kuɗi ta tura masa ₦50,000, ta ce idan ya zo ta gwale masa ya yi yadda ya kamata, ta ji ta zubar da ruwa sosai kamar yadda take buƙata, to za ta ba sa gida. Ai kuwa sai ya nuna wa Hajiya Gwale, kamar baya son tafiya ne ya bar ta, alhalin kuwa yana son ya je ya ƙara cin wani, ya ji da nata da waccan wa ya fi daɗi, saboda ai an ce mata kala-kala ne. Haka dai ya fito gidan ya ja motarsa, bai zame ko ina ba sai unguwar Mabera a daidai wani danƙareren gida makeke wanda ya haɗu. Kai da gani ka san dukiya da kuɗi sun zauna a gidan sosai da sosai. Abun ba a magana, an narka kuɗi ba ɗan kaɗan ba. Danna hon ya yi, mai gadi ya leƙo, yana ganinsa ai kuwa ya sauri ya buɗe, saboda har hotonsa Hajiya ta turo masa, ta ce da ya zo a buɗe masa gida, ba ta son iskancin nan da yake tsayawa yana tsayar da mutane bakin ƙofa sai ya ji ƙwaƙwaf. Tafiya ya yi fakin ɗin motarsa, yana kammalawa ya nufi hanyar da za ta sada shi da cikin gidan. Yana shiga ya tarar da ita zaune a falo, ta yi wata arniyar shiga, ita da babu duk ɗaya. Tasowa ta yi cikin takunta na isa na manyan mata da kuɗi da hutu suka zauna musu, ko ina na jikinta rawa yake yi. Ai kuwa bananarsa ta yi wani zillo, ya sa hannu ya dafe ta, ya ce mayya ta ga kayan ruwa. Wani murmushi Hajiyar ta saki, ta ƙaraso, ta ce sannu da zuwa. Ya ce yauwa Hajiya, na same ki lafiya? Ta ce ina fa lafiya, wallahi ƙaiƙayi nake ji, a buƙace nake, ina son a sosa min duk inda yake yi min ƙaiƙayi, inda ke buƙatar sha kuma a shinye shi, inda ke buƙatar zuƙa kuma a zuƙe shi. Ka san fa yadda muke mu manyan matan nan akwai ruwa. Ya ce ai kuwa ita ma abata ta shaida, saboda tana ganin ki baki ga wani tumami da ta yi ba, tana neman abincin da za ta ci. Ta ce ai kuwa za ta ci ta ƙoshi ta yi hani'an. Mu je ko? Ga abinci can na tanadar ma yadda za ka ji daɗin sha'ani yadda ya kamata. Ya ce godiya nike yi. Suka haura saman dining. Sai ga mai aikinta ta fito. Ta ce Hajiya Umma, ni na kammala, zan iya tafiya? Wallahi biki ne da mu. Ta ce ba komai Larai, za ki iya tafiya. Dama yau duk na sallami 'yan aikina na ba su hutu. Gobe ma ba sai kin zo da safe ba, ki bari sai da yamma. Washe baki ta ce kai amma na gode Hajiya. Allah saka da alkhairi. Ta ce ba komai, ki duba kan kayan kallo, akwai kuɗi na nan na ajiye miki ki samu na transport. Ta ce kai har da alkhairi, to Allah ya ƙara wadata da arziki ya kau da idon maƙiya. Ta karɓa da amin. Larai kuwa farin ciki kamar ta taka rawa. Ta ɗauki kuɗin ta fita, ko waige babu, saboda idan ma Hajiya ba zata ne take mata ko wasa, to dai ta riga ta ɗauki kuɗin, kuma wallahi ta ci su don ba za ta dawo ba. Ta fita da sauri ta yi bakin gate. Gateman ko ya ce a'a su Larai har za a tafi? Ta ce wallahi kuwa biki ne da mu, ko za ka zo ne? Ya ce gayyata ta kika yi ne? Ta ce to yanzu ai na gayyace ka, amma fa kar ka zo min da waɗannan shamaɗaɗɗun kayan, ka ci wanka na mutunci saboda kar ka zubar min da kima. Ya ce kima kuma ta nawa, ni da kike wa rowa, ga ki nan sai fama kike yi da kayan ruwa, amma ba kya bari a ɗiba. Ta ce kamar yaya kayan ruwa, ina suke? Ta faɗa tana kallon jikinta, ina kayan ruwan suke? Wani irin murmushi ya yi, ya ce wai kina nufin baki ga kayan ruwan da nake magana ba? Ta ce wallahi ɗan Liti ban gansu ba, ina suke? In ma wasa kake yi ka daina, ban son shashanci fa. Ya ce wallahi ke san bana miki wasa. Ga kayan ruwa nan kina fama da su ki bari a ɗiba, har nauyi sun miki ma. Ta ce kai ban son iskanci fa, ina suke gwada min in ga. Ya ce idan na gwada miki ba za ki ji haushi na ko ki min wani abu ba ko ki haɗa ni da Hajiya? Ta ce ai ni na ce ka gwada min. Ai kuwa ya tashi jikinsa har karkarwa yake yi. Ya kai hannunsa kan luntsuma-luntsuman ɗinta da suka cika timjim, ya matsa su ya ce wai Allah na, ga su nan kuwa. Wani nishi ta ɗan ja, ta ce wash ɗan Liti, sake su haka, kar ka fasa min su. Ya ce ai da tuni sun fashe yadda suka tara ruwan nan ba kya bari a janye miki su. Murmushi kawai ta yi, ta ce ka ga kar ka tsaida ni, sai ka zo ina jiran ka, don wallahi uwar sabada za a ci. Ya ce wallahi idan na je zan yi miki ɓarin kuɗi, amma ni kuwa ki bar ni na lashi kuɗina da na zubar. Ta ce me zai hana, tunda kai ma yanzu na gano ɗan gari ne, ashe kai ma ka san kan sha'ani, ka san abubuwan da suke tafiya.
Amma kana yin kamar wani kai ustazu ne. Ya ce, bari kawai Larai, wallahi kullum da tunaninki nake kwana nake tashi, har mafarki nake yi muna kashe arna da ke. Ni ko na zo na tunkare ki da maganar sai in ga kina hahhaɗe min fuska, ko abinci kika kawo min faka-faka ke ƙara gaba. Shi yasa kawai ban wani dame ki ba. Ta ce, ai ni ma na jima ina kwaɗayin ka tun ranar da muka yi karo da kai kana kwance kai wani wawan kwanci na hango zarmalulinka a miƙe ga wani jijiyoyi sun fiffirɗo kanta. Wallahi sai da na jiƙa wandona. Murmushi kawai ya yi ya ce, shi kenan ni ke tayar da ni, wallahi ina danne ki a nan idan baki ƙara gaba ba. Da sauri ta buɗe ƙofar gate ta bar gidan don ta ga yadda yanayinsa ya sauya, ta hango tsantsar jarabarsa ta tafi. Ɓangaren Hajiya kuwa, ita da Sugar Boy sai da ta cika cikinsa tumbul kana suka haura sama bayan ta rufe ƙofar falon ta zura mata key. Bayan sun tafi, ruwan wanka ta haɗa masa masu ƙamshin turaruka ya wanke jikinsa ta tas kana ya fito ya baje kan bed bayan ta goge masa jikinsa. Durowa ta buɗe ta janyo zuma ta miƙa masa ta ce, to tashi in ga ƙwarewarka. Ai kuwa ta kwanta, shi kuwa ya ɗauki gorar zuman nan ya fara tsiyaya mata tun a tafin ƙafarta har zuwa kafaɗarta. Ya bi ko'ina ya matse mata ita, kana ya fara saka harshensa duk inda ya saka zumar nan yana shanye ta, yana zuƙo duk inda ya ga ya masa ta ko'ina. Duk inda wani masarrafin daɗinta yake sai da ya zuƙe sa ya lashe sa ta tas. Kana ita ma haka ta lashe sa tas ta tsotse sa. Kana aka afka babban al'amari, aka soma kashe arna, ana darzar juna, ana haƙar juna, an buga sha'ani iya sha'ani, an kashe arna sosai ba kama hannun yaro. Sai da ya kusa ɗimautar da ita ya sumar da ita akan daɗi. Kana komai ya lafa, ya tashi ya kakkamta inasa inasa. Bayan ya yi wanka ta ɗauko mai sabbin kaya na sakawa ya antaya, ta buɗe durowa ta ɗauko masa kuɗaɗe da turaruka ta ce sai sun yi magana gobe za ta zo ta ɗauke sa duk inda yake su je ta kai sa gidan da za ta mallaka mai, amma fa da sharaɗin duk lokacin da ta buƙace sa zai dinga zuwa yana cin abun. Ya ce ba laifi, yadda ta ce ai haka za a yi. Ya tafiyarsa. Ɓangaren Abbi kuwa da bebin nasa, bacci ya yi musu daɗi saboda ita ma daga tunani baccin ya yi awon gaba da ita. Ba su tashi ba sai ƙarfe 5:30, sun makara sallar la'asar, shi ya ja su jam'i. Bayan sun kammala suka fito falo, ya janyo laptop ɗinsa da wasu takardu ya soma aiki. Matar gidan ko har lokacin bata dawo ba, har aka yi sallar magariba da isha. Sai guraren ƙarfe 9:30 sai ga ta ta shigo gidan da jakarta a hannu, mayafi ma a hannu, sai rangaji take yi, alamar gajiya na tattare da ita. Ko kallon inda take bai ba, sai ma ita bebin tasa ce Nihal. Ta tashi ta ce, oyoyo momi. Ta ce, da Allah cika ni, duk a gajiye nake, za ki zo ki wani ruƙunƙume ni, inda na huta nake buƙata. Sai lokacin Abi ya yi magana, ya ce, wai ke Zulaiha me haka? Ita 'yar taki ke dawo tana miki oyoyo shine za ki wani yarfa ta? Ke kullum ke dawo a gajiye ba kya da lokacinta? Allah dai ya shirye ki. Wallahi ba don wani abu ba sai na hana ki zuwa aikin nan. Ba kya da lokaci na ni mijinki, ba kya da na 'yarki. Wannan wani irin mugun aiki ne? Ko ni dai da nake namiji ina rigan ki dawowa a gidan nan. Duk abin da matar aure ya kamata ta yi a gidan nan ni ke yin sa. Wallahi ki gyara halinki don wannan abin da kike yi ba mai ɓullewa ba ne. Wani tsawa ta daka mai ta ce, ka ga, don Allah kar ka dame ni da maganar banza. Haba don Allah, mutum ya fita tun safe yana gurin aiki, yanzu ma ya dawo yana buƙatar hutu, ba za a bar sa ya huta ba? Za ka wani dame ni ka sha min kai, waye mutu waye rai? Kai duk abin da kake ganin za ka iya ka je ka yi. Har aure na ce ka je ka ƙara, saboda ni ba zan iya da jarabar kar aikin gida ba sannan kuma a ce in fita ofis, da wanne zan je? Kawai ka je ka ƙara aure, ni kar ka wani saka ni a gaba ka takura mun, don wallahi aiki a jini na yake, ni da shi mutukan raba takalmin kaza. Wallahi ba zan fasa aiki na akan ya da aure ba, ka ji na gaya ma. Kai kullum mitar ka guda, baka gajiya, ka zo ka wani daddame ni, dalla ware. Idanu ya zare ya ce, kai wai ni kike gaya wa magana haka Zulaihat, kamar ba mijinki ba? Anya kanki ɗaya kuwa? Kalli shigar fa da kike yi kina fita. Na zura miki idanu, a matsayinki na matar aure ya dace ki rinƙa fita yadda kika ga dama? Kanki aka fara aiki? Matan aure nawa ke aiki? Suna kama kimar kansu.
Waɗanda ma ba sa da aure, balantana ke da an mata aure, wallahi ki ji tsoron Allah. Gaskiya wannan abin da kike yi ba mai ɓullewa ba ne. Ta ce, kaga, ai sai ka yi, don kaga ina kula ka ne. Nahal ce ta kalli mahaifin nata ta ce, ka yi haƙuri Daddy, don Allah kar ka ƙara yi mata magana, saboda ka san halin Momi ba kirki ne da ita ba. Ta ce, ubanki ne mara kirki, mara kunyar banza da wofi. Dalla ni ban ma da lokacin ku. Ta haura sama da sauri, tana shiga ɗakinta ta wullar da jakar da mayafi, ta faɗa bathroom. A can ta zube kayan jikinta, ta yi wanka, kana ta fito ta zauna gaban mirror ta shafa jikinta. Ta ɗauko rigar bacci ta zura, ta faɗa kan bed tare da jan blanket, ta soma baccin gajiya. Shi kuwa shiru ya yi, kansa na wani juyawa. Ya rasa gane abin da ke damun Zulaihat. Da dai ba haka take ba, daga bayan nan ta zo ta sauya. Wallahi da ya san wannan halin zai tsinci kansa a ciki, da ba zai taɓa bari ta yi aiki ba. Ko nawa ne take so zai dinga biyan ta, saboda Allah ya hore masa ta zauna gida ta kular mai da 'yarsa, kana ta kula da gidan. Amma duk abin da mace ya kamata ta yi a gidan aurenta, a ce shi ka yi, wannan wani irin bala'i ne. Gaskiya dai da sake, dole ne ya je ya nemi mata ya yi aure, ko don ya samu sassaucin abubuwan da yake fama da su. Gashi mutum ne mai yawan buƙata, amma matarsa ba ta da lokacinsa. Ko da yake zuwa bayan ya kammala ayyukansa, ta kama ƙofar ɗakinta ta rufe. Idan ma ya same ta a buɗe, sai ta ce wallahi ita ba zai yamutsa ta ya mayar da ita tsohuwa ba, kawai ya je ya ƙara aure. Ita gajiya ce a tattare da ita, haka take barin sa ya ta fama da ciwon mara. Shi kaɗai ya san halin da yake shiga, amma ko a jikinta shi ya rasa wani irin mace ce ita, ba ta da sha'awa ne ko yaya. Idan ya tuna lokacin farkon aurensu, yadda suka sha amarci suka darji juna, wallahi ba zai taɓa kawo Zulaihat za ta yi masa haka ba. Ilham kuwa kwance ta yi a jikinsa tana shafa shi alamar lallashi. Shi kuwa ya lula duniyar tunani, ita kuwa a hakan bacci ya yi awon gaba da ita. Ɓangaren su Gaboy kuwa, Hajiya Gwale ta kira sa saboda wata ƙawarta ta zo bayan ya fita, ta ba ta wasu arnayen kayan mata, ta sha ta yi tatil, ta maƙala wani. Ashe ba a saka shi sai ana saura minti 10 za a yi abun. Ai kuwa sai zuzzuniya kawai take ji, abu na yi mata yawo kamar zai fito. Ai kuwa gaba ɗaya ta ruɗe, ta fara soma ficewa daga hayyacinta, har cakawa kanta yatsa take yi. Gashi tana kiransa ko ɗauka baya yi, ta rasa inda ya shige. Can ya ɗaga. Ta ce, kai kana ta ina ne? Ya ce, ga ni dai kan hanya, zan je na ci abinci. Ta ce, wallahi ga abincin da ya fi wanda za ka ci muhimmanci. Ina cikin wani mugun hali, wallahi komai zai iya faruwa. Marata kamar ta fashe, don Allah ka zo ka mun linƙaya ka yi nutso, ko zan samu natsuwa kar na mutu. Ya ce, kamar yaya, ba kya da lafiya ne? Ta ce, wai baka gane yaren da nake yi maka ba ne? Ina gaya maka ka zo ka mun nutsu ka mun linƙaya a cikin rijiya, ka ce min wai bani da lafiya. Yo ai ban da ita ɗin, don Allah ka zo, wallahi a buƙace nake. Magunguna na sha, ashe ba waɗanda ake bari su tsumu ba ne, waɗannan ta'adi suke yi. Ya ce, subhanallah, to ga ni nan zuwa, na ga ai ke kika kora ni, ina nan maƙale, kika ce na je sai gobe ke bani hutu. Ta ce, ka da Allah na janye, ka zo neman ka nake yi cikin gaggawa, kar na mutu. Ya ce, to ga ni nan zuwa, ba kya da matsala. Ai kuwa da gudun tsiya ya juya kan motarsa, ya nufi hanyar gidanta, yana danna hon aka wangale mai gate ɗin ya shiga. Zikitir ya same ta tsakiyar ɗaki, sai juyi take yi. Ai kuwa ko doguwar wasa ba a yi ba, ya soma dannarta yana haƙarta yana nomanta. Sai zura gugarsa yake yi a cikin rijiya yana ɗebo ruwa, sai da ya cika tumbul ya zubar da su. Kana ta samu relief, ya tashi ya yi wanka, ya ce shi zai fita don yunwa yake ji. Ta ce gashi ita 'yan aikinta gaba ɗaya hutu ma ta ba su. Ta yi tsammanin za su jima suna gwangwazar juna, ashe ya fi ta laƙuwa da masifa da jan gwaramar bala'i. Don haka ya je ya ci abinci, an jima ya dawo. Relief kawai ta samu, amma har yanzu jin abin take yi, a matuƙar buƙace take da shi. Ya ce to babu matsala, da ya kammala zai dawo. Shi kuwa ba wata yunwa da yake ji, kawai akwai wata hajiya da suka yi magana da ita ne, ita ma yana son ya je ya gwale ta ya ci daɗinta.